A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda muka yi alkawari, mai karatu, wannan shine cikin hub na e-bike wanda yake tafiya da mutum kenan. Kun gani, asali wayannan jan waya ne wanda muke magana baya ƙonewa da wuri. Kar ka je ka biya kuɗi a naɗe maka, ko naka ne ko kai mai gyara ne, yawanci baya ƙonewa da wuri, ba shine yake ƙonewa ba. Abin da yake ƙonewan a jikin motar nan wannan shine. Kun ga wannan board ɗin? Kun ga wayoyin da muka faɗa wanda suka zo suka shiga? Kun gani, ga ja, ga baƙi, ga blue, ga kore, ga yellow. To ga abin da nake faɗa ɗin, kun ga sensor ɗaya, biyu, uku. Wannan su ake cewa Hall effect sensor. Su ne suke lalacewa. In suka lalace, yanzu kamar mu da muke gyaran shi ko wani abu, za ka ga ko ka kai wajen mai gyara sai a cire, a cire, a cire. In an ga namban nashi, akwai equivalent nashi, sai a sa, ko kuma akwai namban shi direct sai a sa, ko kuma ma za ka sayi board ɗin gaba ɗaya haka, har da wannan ɗin gaba ɗaya da igiyan shi. Sai dai hakan yana da tsada ne, kawai sai a cire wannan a sa kawai direct. Ko kuma nakan za a cire wayannan sensor guda uku, in uku ne suka mutu, in ɗaya ne ya mutu, in biyu ne suka mutu, sai a cire sai a sa. To mutum ya sani wayannan su ne suke mutuwa. Amma yawanci wannan ɗin baya mutuwa, don kar da yawa suna zuwa har masu gyara su je a yi musu wannan coil ɗin su biya kuɗi kuma, wanda ba haka ba ne, matsalan ba a nan yake ba. Don haka ne na buɗe ka gani, ka ga wannan jan wayan ne, wannan shine kwan, ga kuma magnet ɗin. Shi kuma nasa permanent magnet ne, magnet ne mai ƙarfin tsiya. Ga irin shi, bari in nuna maka. Ga shi nan, wanda ko an ce ka raba, magnet ɗin nan yana yanka yatsan mutum ko hannunka. Yanzu an ce raba guda biyu, kun gani ƙarfinsa shine za ku ga yake tafiya da mutum ƙarfi da yaji. Gwargwadon yawan watt ɗin keken, gwargwadon ƙarfin magnet ɗin. To kun ga irinsu ne a ciki a jere. Don haka kar mutum ya yi karambanin a je a naɗe mar wannan coil ɗin, ba su ne suke mutuwa ba. Wannan sensor ne ko wannan board ɗin shi yake samun matsala. Masu gyara sai ku yi abin nan hattara, ko kuma kar wankin hula ya kai ka dare, abin da za ka iya gyara shi cikin minti 30 ko awa 1 ya je har ka ɓata abin mutane. Yanzu musamman keke da ya kai dubunnai, dubun ba na ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, dubunnai ne suke da wannan sosai. Don haka dole a kiyaye. To, a taƙaice dai wannan na buɗe ne kawai don mutum ya kalli yadda wannan ɗin yake, yadda cikin yake. To, abu na ƙarshe da muka faɗa, motor. Shi motor kuma muka ce abu biyu ne. Idan ka bashi mechanical energy, zai baka me muka ce? Electrical energy. Idan ka bashi electrical energy, zai baka mechanical energy. Shine abin da muka yi da wancan. To yanzu misali bari in nuna muku yadda in ka bashi electrical energy zai baka mechanical. Yanzu ga batir namu 3.7 volt 18650, ga kan nan shine menene? Shine positive, shine ja kenan. Mu sa, bari in ɗaura mayan ƙarfen nan saboda ya danne min. Nan kuma shine baƙin. Za ku ga in na sa zai wainu, na bashi electrical energy. Kun gani? Kun gani? Idan mutum baya gani, bari mu ɗan sa mar alama ta yadda za a fahimci gudun nasa ko tafiyan. To ka duba yadda fankan zai wainu, ku duba. Kun gani ba? Kun gani? Yanzu ina yake wainuwa? Clockwise, tafiyan agogo. To in ina so in mayar da shi counter clockwise kamar yadda muka faɗa, wato akasin tafiyan agogo kenan, shi kuma sai in canza polarity. Ja in mayar da shi kan baƙi, baƙi in mayar da shi kan ja, za ku ga zai juya tafiyan nashi. Yanzu wannan ku duba clockwise. To ina so ya zama counter clockwise. Ku duba, kun gani?
Akasin tafiyan agogo. To ko za ka haɗa wani abu ne haka, batir ɗin yawa, ku duba. Ko za ka haɗa wani abu, kana so ya yi maka reverse, kana so ya yi wannan, sai ka yi hikiman nan ta yadda za ka yi ka canza polarity in dai ba ka da controller. To wannan duk mun faɗa a cikin theory mu. To yanzu wannan mun bashi maka electrical energy, ya bamu menene? Mechanical. To yanzu ya zan yi bashi mechanical ya ban electrical? Mun ce maka dama motor yana iya cire wuta ya zama generator, generator kuma yana iya zama motor. Kun ga yadda muka mayar da generator ya zama motor a can. To yanzu a nan bari mu mayar da motor ya zama generator, ya ba mu wuta. Kana so ka ɗan kunna LED naka ko wani abu. Yanzu gashi nan, duk wanda ya kalle mu a darasinmu na LED mun faɗa. Ko da yake nan gaba ma akan diode za mu yi, light emitting diode, za mu sake yin darasi akan LED. To yanzu ku duba, in na waina nan zai kunna LED ɗin. Ku duba, in mutum yana kallo, hannuna ba dama in yi wannan, amma dai ka lura da LED ɗin. Kun gani yana kunnawa. Ku duba, kun ga in zan samu wani abu, dama za ka iya hikima ka sa motor biyu. In kana waina shi da ƙarfi zai baka haske ma yadda kake so, ko ya kunna maka wani abu, ko kana so ka yi cajin waya ko kun gani, kun ga yana kunna mun ba. In ka bashi mechanical energy zai baka menene? Electrical energy. Kun gani, kun ga wannan LED ɗin ba. Kuma yanzu kamar motor babba ne, yanzu kamar wannan globe mai abin nan, shi kuma 5 volt 0.3 amp. Kaga sai da irin wannan, ko da yake wannan zai yana cire wajen 12, in na sa nan zai kawo masa matsala. Amma wannan na ce zan kunna shi da wannan, sai na waina shi da ƙarfi sosai. Don haka na sa ƙaramin LED. Kun ga wannan voltage 1.5 ne yake kunna shi, milliamp 20. Wannan kuma milliamp 30, a milliamp 300. Abin nan kuma voltage 5. To kun ga in na ce zan waina wannan zan sha wahala, wainawan zai over. Amma a nan kun ga wainawa kaɗan gashi yana kunna shi. To a taƙaice dai wannan duka muna yi ne don mu kusanto da nesa. Idan kai kana cikin masu son koyon kayan wuta ko gyara ko wani abu, kai ma sai ka nemi irin wannan kayan ka je ka dinga gwadawa da kanka, saboda wani abun ba mamaki kai da kanka dan kana yi za ka fi daɗi. Kamar yadda na faɗa, ni ga rashin lokaci, ga abubuwan yi, ga kuma rashin imkaniya ɗin da sauransu. Don haka sai ka je ka dinga yi kai ma ka koya. To wannan shine darasin practical namu na e-machine. In Allah ya kai mu, kamar yadda na faɗa, jibi za mu shiga takardar mu na shida, inda za mu yi magana akan diode da ire-irensa, da kuma thyristor da ire-irensa, da kuma yadda ake auna su da sauran abubuwan da ba za a rasa ba. Insha Allah duk wanda ya san yana bibiyan mu a group, za mu tura PDF ɗin ka karanta kafin lokaci yayi. Wassalamu alaikum. Kar a manta, darasin nan yana zuwa ma ne a Shawakar Kwamfuta. In baka yi subscribing ba, ka je ka yi, ka yi mana musharaka, ka jira darussa da zai dawo masu daɗi daɗi. Na manta, akwai tunatarwa ɗaya. In ka nemi wani darasi, muna da bidiyo wajen kusan 200 a kan YouTube. To amma akwai bidiyon da in ka nema ba mamaki, kamar na tuna yanzu da na ɗauki 18615 nan da wasu bidiyoyi wanda an yi blocking nashi akan YouTube, saboda na yi amfani ta wajen lokacin da nake editing nashi, na yi amfani da wani waƙe na Manza Yufarriju Karban, wanda na ɗauka irin da yake waƙe ne na musulunci haka, free ne ma, na sa shi a background, sai ya zama me yasa ko na yi amfani da shi ban nemi izini ba ko kuma ban siya ba, da yake yawanci su sayarwa suke yi. Mutum zai yi wannan ne dole sai ka siya. Kamar yanzu mu muna yi mu ɗaura, ka je ka same shi a free, su yawanci sai ka ba da kuɗi. Yanzu kamar wasu darussan da nake yin nan wanda ni na yi a kan intanet ko kuma na koya, to yawanci za ka ga saya na yi. A nan za ka tura ko dala za ka tura, ko irin na ƙasashen Laraba, ko a ce ma junaye ne suke amfani da shi kamar Masar da sauransu, sai ka tura, sai tabbas sun tabbata kuɗin ya shiga tukun za su baka wannan ilimin. To don haka na ɗauki wannan waƙen na yi amfani da shi, sai suka katse min wasu bidiyoyi. Ko da ka nema ba za ka samu ba, amma a wajena gashi akwai, na shiga wannan ina zan gani, amma kai in kai searching ba za ka gani ba. Amma insha Allah na samu lokaci, yanzu ba da waya mai faɗi sosai da zan dinga editing ɗin yadda na ga dama. To amma insha Allah in Allah ya kawo fatahi na samu wannan dama, Zan ɗauki wayannan bidiyon in cire wayannan waƙoƙin in sake jefa su kan YouTube saboda amfana. Amma yanzu ba dama, ko da ka yi neme su ba za ka same su ba, don saboda YouTube ta riƙe su saboda bin wannan ƙa'idojin. Don hakan Allah ya kai mu za mu shiga darasi na shida. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.